أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. A cikin Kummi, tafsirin Kummi da Kummi da tafsirin Ayashi har wala yau dai daga Imam Sadiq ya ce alfurqanu huwa kullu amrin muhkam wal kitabu huwa jumlatul qur'ani alladhi yusaddiqu fihi man kana qablahu min al anbiya. To kaga nan kuma wannan wata ma'anan ta Qur'ani da furqani kenan. Yace furqani shine dukkanin al'amari, bai ce ma duk al'amari muhkami, kuma kitab shi alqur'ani shine jimlan alqur'ani wanda ya gazgata abin da ya gabata na annabawa. To kaga ne, kaga inda aka kaman kisosin annabawa da ake bayarwa wanda ya faru a baya da abin da aka saukar masu, kaga shi ba furqani ba ne ke. Amma idan aka zo wata aya tana umarni sai cewa ayyuhal ladzina amanu ku yi kaza, to wannan menene sunansa? Furqani ke. A cikin Ilal Shara'i daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce sumiyal qur'anu furqanan li'annahu mutafarriqul ayati was suwar. To kaga wannan kuma wata ma'ana daban da sannan insha Allah za mu ji babu korewa tsakanin fassarori, suna tafiya tare. Karka ce wannan fassarin ya yi karo da wancan. Babu korewa tsakanin ruwayoyi, duk cikan za su iya tafiya tare. Wannan ya bayyana wani janibi, wannan ya bayyana wani janibi. To nan wannan a cikin Ilar Shara'i a ruwaya daga Annabi ya ce furqani, an kira Alqur'ani furqani ne saboda yana rarrabe ayoyi da surori. Wato kaga mararrabi kenan, wannan a ce wannan nan wannan aya kaza, wannan sura kaza, an rarraba komai an sa shi a rarrabe. To kuma na san na ɗan yi bayani a wancan karon goshin wannan sura, nake cewa ita shi fa Alqur'ani wajen tattara shi ba an bi babi ba ne, ba an bi babi babi ne na ilmomi ba. An bisa hikimar Allah ta'ala ya tsara shi ne ta yadda kowane abu na iya shigowa a raɗe, ya bi kira'a, sigan kira'a, sannan kuma hadda ma ma'ana, ba kawai kira'a ne ba, hadda ma'ana. Saboda haka wani lokaci cikon wata magana yana iya zuwa a wani wuri, saboda kira'a ya sanya shi nan a daidai wurin ba zai zo ba sai a wani wuri, saboda dacewa da karatu. Don wani ma'anan Qur'ani shine abin da ake karanta shi tutur. Qur'an ma'ana sha karatu, ai ta karanta, ai ta karanta. Kuma alhamdulillah lalle lalle a duniyan nan duk da shaidan ma waɗanda suke ba musulmi ba sun shaida cewa lalle ba wani littafi a duniya da yake shan karatu irin Alqur'ani. Lalle ba wani littafi kamar Alqur'ani a duniya wanda yake shan karatu. Shine sha karatu, kullum karanta shi ake, kullum karanta shi ake. Waɗansu littattafan aka rarraba su da yawa, ai ta rabo, ai ta rabo. To amma wanda aka fi karantawa shine wannan. To kuma akwai inda Allah ta'ala ke cewa mun baka sab'ul masani wal qur'anil karim. Akwai masani, abin da aka bibbiyu da aka yi ta maimaita shi. To da kuma qur'anul karim, shi ma sab'ul masani din ɓangare ne na qur'ani din. To tunda an wannan littafi da asarari ga wanda ya san littafin da Allah ya saukar, in ya ga wannan littafin zai iya ganewa cewa wannan da ya saukar da littafin da ya gabata shi ya saukar da wannan. Hatta wanda bai san littafin da aka saukar ba, don ko Laraban jahiliya ba san littafi ba, amma da suka ji Alkur'ani sun san ba irin nau'in adabinsu ba, ba shi ba waƙe ba ne, ba zube ba ne, ba huɗuba ba ne, ba kirari ba ne, duk ya bambanta da irin nau'o'in zantukansu a wancan lokaci. Su ba su taɓa jin magana irin wannan ba, kuma an masu kule akan su zo da kaman su suka kasa.
Su zo da wa'insu surori suka kasa, ayoyi suka kasa. To ka gani, wanda ya nuna su kansu ba kawai ba sun kasa ba ne, har sun itirafi da cewa ba za a iya zuwa da kamansa. Kaga su da kansu sun cewa wannan ba ainihin daga wajen wani ne ba, in ba wajen Allah ba. To ballantana wanda yake ahlul kitab, ahlin littafi, shi yana da littafi yana karantawa. To lalle in ya ga littafi saukakke daga sama zai iya ganewa wannan littafin daga wajen Allah ne. Don haka ne aka ce Allah ta ce innal ladina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadidun wallahu azizun dhuntiqam. Wanda suka kafirce ma'ana da wa'an littattafan da aka saukar, hususan wannan da gani wanda ya san littafin da aka saukar ya duba wannan ya san wanda ya saukar da wannan littafin shi ya saukar da wannan. Wanda ya san Attaura in ya karanta wannan ya san wanda ya saukar da Attaura shi ya saukar da Linjila, wanda ya shi ya saukar da Alqur'ani, wanda ya karanta Linjila ma kazalik. Na'am, kana iya ce mana ai Yahudu sun ƙiyarda da Linjila, amma sun sani sun ƙiyarda ne. Har ma tinkawo suka yi, suka ce inna qatalnal masih ibn Maryam Rasulallah, mun kashe Isa dan Maryamu manzan Allah. Kaga sun san shi manzan Allah ne, sun kiyarda ne da shi saboda wani dalili, saboda suna ganin idan suka yarda da shi yana nufin ainihin kafuwansa a addinin da suka kafu da matsayin da suka samu zai wuce, zai tafi, kuma yanzu za su zama mabiya suka ki. To shi ma wannan Alƙur'anin kazalik, shi ma sai dai saboda wani dalili mutum ya ce shi yanzu in ya zo ya yarda wannan littafi ne saukake daga sama wajen Allah, ya yi saranda, yana nufin ya bar matsayin da yake da shi a da kenan, addinin da yake a kai. Sai dai don haka, don da sannu za mu zo wajen mubahala za a ji bayani. Don an ce lokacin sun zo, lokacin da nasarar Najeriya suka zo, sun zo da wani usquf, babban su ne, mukami ne a lokacin na masihanci, wanda aka ce ainihin lokacin da manzo Allah ya fito, shi wani yana dafe masa da kuturi, da ya fito sai shi mai dafa kuturin sai wata kalma mara daɗi kamar zagi, wato ya ce ga kazan nan ya fito. Sai shi wannan sai ya zage shi ma, shi mai gidansa sai ya zage shi, ya ce uskut, ima mutane shi, kai ne tababbe, wannan ko da ganin shi manzan Allah ne. Ya ce manzan Allah ne, ya ce manzan Allah, ya ce shi ne wanda aka faɗa a Linjila. To sai ya ce to me yasa ba za mu imani da shi ba? Sai ce saboda matsayin nan da Rum ta ba. Roma sun ba matsayi, yanzu muka shiga sabon addini kaga mun rasa matsayi. To sai dai saboda wani dalili. To innal ladina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadidun wallahu azizun zuntiqam. Wanda duk suka kafirce da ayoyin Allah ba, to bayan sun bayyana musu sun gane daga wajen Allah ne, suka ce ba za su bi ba saboda wani dalili, to akwai azaba mai tsanani gare su saboda butulcin da su, kafircin da suka yi. Wato dama asalin kufur shine ɓoye gaskiya. Kalman kufur yana nufin rufewa ne. Kafir shine wanda ya bizne. Me ya bizne? Gaskiya. Ya gani, ya gano, ya ga haka ne, ya ga kuma yanzu in ya ce haka ne zai bi, sai ya rufe. To ya rufe ne kawai, me ya ce? Sai ya ce ba haka ba. Ba mu taɓa jin wannan magana ba. A ce a cikin littafin ku ba a rubuta cewa zai zo? Eh, an rubuta wannan mai zai zo, amma ba shine wannan ba. Kamar munazara da Imam Ridai da wani shugaban Nasara a lokacin, kamar matsayin Fafaroma yake a wancan lokacin. Ya ce ya zan yi munazara da kai alhali kai za ka yi kafa min hujja ne da littafin da ban yarda da shi ba, za ka kafa min hujja da Alƙur'ani. Sai shi Imam Rida ya ce musu to na kafa muku hujja da Linjila za ka yarda? Ya ce eh. Sai ce a kawo Linjilan wani. Sai aka zo da ita, ya ce buɗa. Imam Rida bai karanta, bai taɓa littafin ba. Ya ce buɗa littafi kaza, duba wuri kaza. Sai ya ce riƙe, duba da idon, yana duba. Sai shi Imam Rida yana karanta masa, sai aka ga mutum yana rangaji. Ya ce ba wanda ya fi Imam Rida iya karanta Linjila a duniyan nan. Shi da ka yake karanta, shi ko yana duba. To a ciki sai aka bayyana wani annabi zai zo, sunansa Muhammadu.
Yana da ya sunanta Fatima, za ta haifi 'ya'ya sunansu Hassan da Husaini. Duk a cikin wannan aya, wanda ke nufin wannan Linjilan da suke da shi yanzu ba shi ne na wancan lokacin. To sai ya ce masa, to me zaka ce? Kaga ashe da gaske ne. Sai ya ce masa, eh, haka ne, gashi a Linjilan mu haka aka rubuta, amma na haka nan yake ba tabbas Allah ya alƙawar zai turo annabi wanda waɗannan su ne sifofinsa. To amma ban tabbatar ko naku Muhammadun shine wannan Muhammadun ba. Sai ce, to ina gama kai da kai Allah, ka ji labarin wani mutum ya bayyana ya ce shi annabi ne, yana da ya Fatima, tana ya Hassan da Hussein? Sai ce, a gaskiya ban taɓa ji. Sai ce, to tun daga shi ya kenan. Sai ce, to yanzu kana neman ka sa ni in shiga addinin ka kenan? Ya ce, a ba sai in ka ga daman shiga. Ya ce in ka ga daman shiga, baka dama ba za ka shiga. Sai to shi kenan, muna iya ci gaba. Sai aka ci gaba, amma ba zai bai shiga ba ɗin. Sai fita ya ce ba wanda ya kai wannan. Shi Mamun ya shirya ne a kula Imam Rida, ya taro malaman Yahudu da Nasara da su ne masu addinai daban-daban duk a kure shi. To duk sai ya kokure su, suka da suka ce shi ma yake cewa ba wanda ya kai Imam Rida sanin Linjila a duniyan nan. Amma dai bai ce ya yi saranda ba, amma yadda abin da ya buɗe gaskiya ne. Sai dai ya ce, yanzu kana son za dole musulunta? Ke ce ba dole ba ne, sai ka ga dama. Ya ce, to shikenan, mu ci gaba da munazara. To ka gani, wato kenan ya nuna kenan alal akalla Linjilan da ke hannunsu na wancan lokacin. Don ko shi Imam Rida ba ya ce ko ya ce a kawo mashi Linjilan wani wanda yake ne akwai linjiloli. Ya ce mashi buɗe wuri kaza ya ni in karanta maka. Sai je na karanta masa. To shi kenan wannan dai. Amma har yanzu kamar nake ce muku, duk da wa'yan littattafan sun sami sauye-sauye, ba su gushe ba, har yanzu ana sauya su, amma duk da haka akwai barbashin gaskiya a ciki, wanda kuma in mutum ya san abin da ya sani a nan, ya ji Alkur'ani, zai san cewa lallai ba wani ilimi ne da aka je aka ɗebo a wani ba, ƙirƙiro shi aka yi ba, ba kuma an rairayo shi ne a wajensu ba, in dai yana da hankali. To in ya ce ba haka ba ne, me ya yi? Ko gaya mini. Yau ya rufe gaskiya. Me ma'anar rufe gaskiya? Me ake ce ma kufur? Kasan mutane kalmomi wasu suka ba su ma'anoni sai a fasa a manta da ma'anoninsu na asali. An ce an ɗauka kafiri, ana yawan shi kafiri ne, an ɗauka kabila ne. To ba kabila ba ne, mutum ya ga gaskiya ya rufe ne. Ko da babansa wane ne, ko babansa annabi ne, ko babansa wali, ko shek, ko Ustaz, in ya ga gaskiya ya rufe, sunansa mene? Kun yi shiru. To ka faɗa a gida. To ainihin wanda suka kafirce, ma'ana suka ɓoye gaskiya bayan sun sani, to lahum azabun shadid, akwai azaba mai tsanani a kansu, a gare su. Wallahu azizun dhuntiqam, kuma Allah buwayi ne, wato ma'ana ba za a fi ƙarfinsa a guje ma azabansa. Galibun la yumna'u min at-ta'dhib, wato rinjaye ne, ba za a hannu daga azabansa. Shine ya rinjaye ne wanda yake yafi ƙarfin a guje ma azabansa. Wato wani ba zai ce to ba zai shiga azaban ba, kamar a ce za a tashi ranar kiyama ce shi ba zai taso ba, bai isa ba. Kuma a ce a zuba a je wajen taro ce shi ba za shi ba, ko a je za a yi hukunci ce shi bai yadda ba, ko a ce ya shiga wuta ce ba za shi ba, wannan bai isa ba. Kuma zuntiqam, Allah ko mai tsananin ɗaukan fansa ne, wato yana ramuwa in kayi ai maka, wanda wani mai intiƙama ba zai kamar irin nasa. Saboda haka ma'ana kaga wannan narko ne da ba da tsoro ga cewa in kaga gaskiya kai mata saranda kawai, kar kai mata girman kai. Girman kai ga gaskiya ko saboda wata maslaha ta duniya ba za ta amfane ka ba gobe kiyama. Na mutum yana iya riƙe abin da ya gada iyaye da kakanni, saboda shi babba ne a abin da ya gada ne. Abin da aka gada, mutum babba ne, ya zama babban mai magana, mai faɗa a ci, shine babban marji'i, ana girmama shi, kuma akwai yan su darajoji da ake bashi, an ɗauka shi ma wani yana da wani matsayi babba a wajen Allah. Hatta ma ainihin ana neman tubarruki a wurinsa, yana da riguna musamman da yake sawa, da hulunan musamman, da wurin musamman in ya wuce duk ana ɗaukan ɗuban tubarruki, har ma ana buɗe ruwa ya wani haka kawai ya watsa albarka a ciki. To amma nan sai ya ga shi addinin da yake ba daidai ba ne.
Ga wani saƙon daga wajen Allah da ya aiko wancan da yake yanzu, kuma wannan shine ake so ya bi. In ya ce gaskiya ne, to yanzu ya tashi a babba a wancan, zai dawo ya zama mabiya nan. In ya ce kawai ba da gaske ba ne, wannan an kirkiro ne, zai ci gaba da zama babba a wannan addinin su na gado. Zai ci gaba da babba, a dinga girmama shi, a dinga girmama shi har ya mutu a wali, waliyin mutane. To amma na amfanin wali a wajen mutane, a ranar lahira a fito da mutum da sarƙoƙi, a dinga buga masa guduma, yana yanka ihu, mutane su sha mamaki, wali, ashe waliyin na mutane ne. To na da a ce zai sauke girman kai, da matsayin da zai samu da sai fi wannan. Wato mutane sukan ji kamar za su rasa matsayinsu na ma na duniya ne. To akwai dai jarabawa, tunda an jaraba annabawa. Ka karanta littafi ko Bible ka karanta, ka san an jarabta annabawa da jarabawai masu tsanani. Saboda haka ba wanda za a yi mutum ya imani ba a jarabta shi, sai an jaraba ka. Saboda haka jarabawa nan dole za ta zo. Saboda haka da mutum zai fuskanci jarabawa, in ya hayyake, to darajansa da yake gudun zai rasa din, sai ya sami abin da ya wuce. In kuma ma dai da yake kana yin abin ka don Allah ne, ina ruwanka ma dai, yadda duk Allah ya so, ko ya maka daraja a nan, ya maka a can, ko ya maka a can ba a nan ba, da wani mai kamanta, ina amfanin darajar nan ba na can? Akwai amfani? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اطبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله.
الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا.